Wani bawan Allah yana tafiya a jeji, sai ya ga hadiri ya gangamo. A cikin hadirin sai ya ji ana cewa, "Isqi hadikata fulan, ka je ka shayar da gonan wane." Yana tafiya sai ya ji a cikin hadirin an ba ma hadirin umarni cewa ya je ya zubar da ruwan a gonan wane. Ya ce sai ya ɗaga kai, yana ɗaga kai sai ya ga hadirin yana juyawa, yana karkata ta inda aka ba shi umarni. Ya ce shi kuma sai ya ce to zai bi wannan girgije ya ga a ina ne wannan gonan take. Hadiri na tafiya yana bin sa a baya. Sai da girgijen ya je cikin waɗansu duwatsu sai ya zub da ruwan. Wannan mutumin sai ya ga kuma to ai ba gona ba ne. To amma sai ya lura ruwan da ya zuban yana ta malala, yana bin wani 'yan su kwarurruka. Sai ya ga sun nufi wani gona, sai ya sake bin inda ruwan suka yi. Sai je ya samu wani mutum da manjagara a hannunsa yana buɗe hanyar ruwa. Sai ya ce mishi, "Malam, don Allah me sunanka?" Ya ce, "Sunana wane." Sai ji shi ne sunan da ya ji a hadirin an ce ya je ya zubar da ruwa a gonan shi. Sai ya ce, "To tafiya nake yi, wannan girgijen da ya zo da wannan ruwa da yanzu yake shiga gonanka, ina tafiya na ji an ce mahadirin ya zo ya shayar da gonanka." Ya ce mishi, "Malam, don Allah me sirrin abu?" Ya ce, "Amma iskulta hada." Ya ce, "To tun da ka faɗi haka," ya ce, "wani tsari na yi ma kaina tsakanina da Allah, anni anzuru fi ma yakhruju fiha minha." Ya ce duk lokacin da damina ta yi na shuke gonana, ya ce nakan dakata na ga abin da za a samu a gona. Ya ce duk abin da aka samu sai in kasa shi gida uku, fa atasaddaqu bi sulusi, sai in ɗauki 1 over 3, ɗayan ukun amfanin, ya ce sai in raba wa miskinai da fakirai. In ma zakka ne ai 1 over 10 zai bayar. Ya ce to ni na tsara ma kaina duk abin da gona na ta fitar zan kasa gida uku, kaso ɗaya in raba wa fakirai da miskinai, wa akulu ana wa iyali thuluthan, ɗaya bisa uku sai in kai gidana mu ci da iyalaina, wa aruddu fiha sulusa, ya ce sauran ɗayan ukun da ya rage sai na ajiye, in damina ta yi sai na sayar in sake dawowa in ci gaba da noman. Jama'a mun ji? Akan wannan Ubangiji ya mishi baiwan shayar da gonansa. Jama'a mun ji? In fa da ka sa dukiyarka a hidimar bayin Allah za ka ga ababen mamaki. To amma yau za ka ga mutum da arziki, miliyoyi, biliyoyin arziki, sai ka samu hanyar da ake shiga garin mahaifiyarsa baya shigowa inda mina ta yi. Alhaji, kai tunani mana. Kai tunani mana. Ka dubi yadda yanzu hanyoyinmu suke tsitsinkewa. Kai kanka dukiyarka saboda lalacewar hanyoyin suna cikin barazana. Wani anguwansu, anguwan da aka haife shi, duk wannan zirga-zirga da na neman dukiyar a wannan anguwar ya tashi. Za ka samu anguwar in damina ya shigo ba za a iya shiga anguwan a daɗin rai ba, ba zai iya cire naira miliyan 10 ya nemi izinin gwamnati ya zo ya gyara hanyar anguwansu ba. Kai tunani mana. Garin da aka haifi mahaifinka ba asibiti. Yana daga cikin sadakatu jariya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Annabi ya ce yana daga cikin abin da mumini zai riski mumini bayan ya mutu na ayyukan alkhairinsa. Ilman allamahu wa nashara, ilimin da ya koyar ya yada, aw waladan salihan taraka, ko ya mutu ya bar wani ɗa salihi, aw mushafan warrasa, ko ya gadar da alƙur'anai waɗanda ake karantawa a bayansa, aw masjidan bana, ko ya gina masallaci, aw baitan libni sabil bana, ko ya gina gidan saukan baki. Gidan saukan baki ma aka ce zai zama maka sadakatu jariya, balle asibiti. Baƙo lafiyayye zai zo ya kwana, ya tashi ya tafi, aka ce zai riske ka ka amfane shi ranar alkiyama, balle inda za a kwantar da mara lafiya. Za ka samu mutum yana da biliyoyin dukiya, amma garin da aka haifi mahaifiyarsa babu asibitin da za a sha magani. Jama'a mun fahimta?
Ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari. Daga ciki Annabi ya ce auna haran ajara, ko mutum ya gudanar da ruwa, ya samar da ruwa wa mutane da yawa. Waɗannan manyan ƙasashe da kake ganin sun ci gaba, masu arziki sukan taimaka wajen samar da ingantacciyar rayuwa wa mutanensu. Wa mutanensu. Mutum ɗaya zai sayi motoci domin sauƙaƙe transportation wa jama'arsa. Da yawa, da yawa irin waɗannan ƙasashen za ka samu masu arziki suna ba da gudumawa wajen hidimar al'ummarsu. Ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan dama. Al'ummarka tana buƙatar asibitocin shaka tafi, tana buƙatar makarantu. Yaya garinku da aka haife ka sai gwamnati ta je ta muku makaranta a garin, kana da biliyoyin kuɗi, kai ba za ka taimaki 'yan uwanka ba? Jama'a, mun fahimta? Duk waɗannan suna daga cikin sadakatun jariya. Abu na ƙarshe, ita dukiya sadaka tsarkake ka take da dinga gyara ka. Jama'a, mun gane? Idan kana so ka zama nagartacce, tsabtatacce, ka yawaita sadaka ka gani. Shine ma'anan kusmin amwalihim sadaka tutahhiruhum wa tuzakkihim biha.
خذ من صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن.
Allah ya ce kuzmin amwalihim sadaka, ka dinga karɓan sadakar dukiyarsu, zakkan dukiyarsu, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Allah ce zaka tsarkake su, ka tsaftace su da ita. Shi yasa sadaka da ake bayarwa, Annabi ya ce ausakun nas, in mutum ya ba da sadaka, yadda ka san yayi wanka ne da soso da sabulu, ba za ka zauna a cikin dauɗa ba. Ya tabbata a cikin hadisi, baka ji Hausawa suna cewa sadaka maganin musifa ba? Wallahi da gaske ne, da gaske ne. Saboda haka taimako da dukiya, taimako da dukiya, kai in Allah ya baka dama kar ka yi wasa da shi. Kamar yadda muka faɗa a farkon darasin, kar kuma ka ɗauka kai tun da yanzu ba mai arziki ba ne, ba mai dukiya ba ne, kai za ka tsaya ne ka kalli masu arziki mai da su yi. Kamar yadda muka faɗa, akwai juhudul muqil. Kai ma da ɗan abun hannunkan ka yi ƙoƙari ka taɓuka abin da zai amfane ka gobenka. Duk lokacin da kai taimako, kai sadaka, to ka wanke waɗansu dauɗoɗi da suke jikinka. Jama'a, mun fahimta? Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da dama. Shi yasa wadda ya ƙi ya tara dukiyar, ga ta nan tana tare, ran da za a cire ransa zai ce Allah, Allahu akbar. A ƙarshen suratul ko munafiqun ne yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum.
مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku taimaka, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu. Allah ya ce kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Jama'a, kun ji? Allah ya ce ka taimaka kafin mutuwa ta zo. Fa yaqulu rabbi, zai dinga cewa ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qaribin, Allah ka dan jinkirta mun na koda kankanin lokaci ne, fa asaddaqa, na yi sadaka mai yawa, wa akun minas salihin, don in zama daga cikin salihai. Allah sai ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah zai ce Allah bai jinkirta marai in ajalin ta ya cika. To kafin mutuwar ta zo, Allah ya ce ka tashi ka yi. Musulunci bai hana ka bar dukiya ma 'ya'yanka su yi rayuwa a cikin walwala ba.
Amma kar ka haramta ma kanka lahira don kana so su ji daɗi. Kar ka ƙi gina lahirarka don kana so su ji daɗi. Walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu kabirun bima ta'malun. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah kuma ya ƙara ma rayuwarmu da zurriyarmu albarka. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.